Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu zo muku da babban baƙonmu da kuka sani da kuke ta rubutawa kuna cewa a kawo muku shi. Yau insha Allah za mu cika muku wannan alkawari. Kafin nan za mu je mu dawo. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing, like da comment. Kada ku manta kuma ku danna mana ƙararrawa saboda new episode da za mu dinga sakawa. Sai mun dawo. To jama'a, a yau ina so tukunna na yi magana kafin mu kawo baƙonmu, ina so mu yi magana ne akan yanayi. Lokacin da muka shiga lokacin sanyi, lokaci ne da ya kamata mu killace 'ya'yanmu, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu neman musu kayan da muka san cewa zai tsare su daga wannan sanyin, saboda ga mura, ƙananan yara suna iya ɗaukan cututtuka kala daban-daban na numfashi da sauransu. Akwai kuma bayin Allah da suke buƙatan taimako. Dan Allah kada a manta da su, muna da almajirai, muna da duk abin da zaka iya, ba wai sai kai mai kuɗi bane ba, ba sai kai kana da abin da zaka yi misali, ba sai kana da kuɗi da yawa ba, kaɗan zaka iya ka sayi rigunan sanyi ka kai gidajen marayu ko kuma ka samu almajirai ka taimaka, saboda wani lokaci wallahi wahala ake sha. Kai ma da kake da wuri kenan da zaka zo ka kwanta ka yi bacci da bargonka da komai, balle shi da yake waje cikin sanyi. Dan Allah kan mu manta mu taimaka wa junanmu. Salamu alaikum. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku da babban baƙonmu mai suna Nura Ɗandolo Zaria. Sannan kuma ya ɗan ƙwambo a shirin mai dogon zango na gidan Badamasi. Menene asalin sunanka, yaya?
To asali na sunana Nuruddin. In kuma kika haɗa guda biyun za ki ce Nura Yakuba.
Yakuba.
Shine sunana.
To ina ka samu suna Ɗan Dolo?
Yawwa. Suna Ɗan Dolo a wani dogon lokaci ne muna irin stage drama ɗin nan. To kin ga ana stage drama, kowa da yanayin sunan da yake sama kanshi. To lokacin ina acting na yarinta. To shine yasa ake ce da ni Ɗan Dolo. Ina acting na shirme amma irin a stage drama.
Na gane.
Ba wai a fim haka ba. To a nan ne na samu wannan suna Nura Ɗan Dolo.
Ka yi maganan fim. Yaushe ka fara fim?
To shekarun da ɗan dama. Saboda lokacin da na fara fim ina ganin ba zai rasa kamar shekara zuwa 21 haka da wasu watanni ba. Lokacin da na fara fim, ba wai lokacin da na fara drama stage ba. Sanda na fara fim zai kai shekara kusan 26 da 'yan wasu watanni haka.
A wannan lokacin, daga wannan lokacin da ka fara fim ba stage drama yanda ka faɗa ba, zuwa yau, fina-finai nawa kai kake tunani?
To sai dai tunanin ko kuma a ɗauko kwamfuta a buga times a plus. Saboda zan dai iya faɗa fim ɗin da na sani wanda ni ne shine fim ɗina na farko zan iya kawo shi, wanda shine fim ɗin Jinsi. Fim ɗin Ai na ma kashe ta.
Yaya taɓa wayan nan kawai. To.
Zan iya faɗar Jinsi shi na fara yi. Wani fim na Ahalan wanda Ishaq ya yi directing Jinsi. Saboda ban san ma da shi ba, na dai shigo Kano. To da na zo Kano direct sai na wuce gidan Ishaq nan gyaɗi-gyaɗi. To sai na tarar da aktoci irin su Ali Nuhu, su Kabiru Mai Kaba da sauran artist dai haka, da Safiya Musa, su Jinsi Zizi take, Ummi Zeezee. Za a fita location. To sai Ishaq yake ce ma Ahalan, ai ga actor ya zo ma, amma na san baka san shi ba. To dukkansu a gurin ba wanda ya san ni in ba Ishaq ɗin ba. Sai yake cewa, sai Sharuɗa yake cewa, ah to ya za a ce mutum daga zuwa a ce actor ne, mu ba mu san shi ba, wa Ishaq ya ce to ni na san shi. Dan mun zauna da shi wasu shekaru kamun ma a fara harkar fim ɗin, muna tare a Wudil. So don haka yasa na ce ma shi ne actor. To daga nan dai Ishaq ya ce to za ka yi acting a wannan fim, dama na ta neman ka ban san ina kake ba, kuma time ɗin ba waya ba ce bare a kira mutum. To a ƙarshe dai da muka yi neman Jinsi sun uku ne ko huɗu ne.
To a wannan lokacin sai shi Ahalan ɗin ya ce, a to ai da ya san ma haka ne, ai duk wani abu da zai yi da ya shafi harkar fim, ai da ya sa a ringa nemo ni.
Haka.
To daga Jinsi dai sai aka ɗan fara dai 'yar kwaramniya dai haka, har Ishaq ya ce to tunda mutane sun fara damunsa, furodusoshi, daraktoci a kaina, to me ya kamata a yi tun daga yanayi na waya ya shigo, layi kuma ya fi waya kuɗi. Sai Ishaq ya ce to da tashi in je da mota har unguwa uku in ɗauko ka, to gara in sai ma waya. Sai aka sai mun Ericsson ta 2,500.
Masha Allah.
Sai Ishaq ya sai mun layi na 39,000 MTN, wanda har yanzu ina amfani da layin.
Wow.
To kuma daga nan sai ya rubuta namba na a ofis, idan ka zo da ka ce ina Ɗan Dolon nan, sai ya ce kira shi a waya. Da ka ce Ɗan Dolo, sai ya ce kira shi a waya. To lokacin ba kowa ma yake da ita ba wayar. To ƙarshe dai in ya kira ni a unguwar da nake, in na zo ina waya, wasu mutane gani suke kamar ƙarya nake yi, kamar ma kawai na mai da su wawaye ne. Tunda wai ina magana da mutumin da ba a nan yake ba, a wani gari yake. To haka da haka dai muka yi su Kumbo, muka yi su wani fim da ake cewa Risala, da dai sauran wasu fina-finai dai aka yi ta yi. To in na ce zan lissafo su yanzu ta ina zan faro lissafin har in kawo kan Gidan Badamasi, har in kawo wasu wanda yanzu suna ɓoye.
Suna da yawa.
Ba a ma sa su ba, wani ma ban san sunan shi ba ai.
Haka.
Bare in faɗi sunan fim ɗin.
Haka.
Ko?
To.
To amma dai na san na yi fina-finai da yawa, ko da zan yi ƙarya, zan yi ya ƙarya ba ta wuce ya kaɗan ba. Zan iya ce na yi fina-finai sun kai kusan 100 a Hausanci na Hausa.
Okay. To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. To, wace irin sana'a kake yi kafin fim?
To sana'o'in ma da nake ɗin da yawa.
To.
Wanda kuma har yanzu ban bar su ba, ko gobe ma ina yin su. Na farko dai a harka irin ta aikin ƙarfi, ni ina iya haƙa maki rijiya kuma ina iya ɗaure ta. Sannan harkar gidanmu gini. Ginin ƙasa da bulon siminti, duk kalar ginin da kake so a gidanmu, in dai akwai rubutun filin, design ɗin da kake so a yi ginin.
Design.
Ko gobe kake so, in dai da plan a zane, ka gaya min. Idan ban yi ba, zan kira maka yayyena da ƙannena wanda za su zo su ɗora maka wannan gini.
Na gane.
Kowanne kala ne. Wannan shine na gidanmu. Sannan ni masunci ne. Ma'ana mai zuwa rafi ya kamo kifi.
Oh.
Zan iya ce maki kamar kwana 5 yadda muke wannan zancen. A kwana 5 a nan baya, a nan Kano ma ina tafiya in je in kamo kifi. In na nishaɗu sai in ɗauki kayana sai in tafi rafi. Tun safe ba zan dawo ba sai dare. In na tashi sai in zo ma da yara ɗan kifin da na kamo a soya ana ci ana wasa da dariya, babansu ya je rafi.
Haka.
To har yanzu wannan sana'o'in ina riƙe da su. Ban yadda su ba kuma bana tunanin zan yadda su saboda hali na rayuwa. Ta iya yiwuwa shi wannan dama zuwa ya mana bakatata. Su kuma wa'yancan su na gado ne. Ta iya yiwuwa wannan ɗin in ji ya ishe ni, na daina sha'awarsa. Zan koma gida in bi sana'o'in hannu wanda na iya.
Haka.
Kin ga ina da sana'o'i kenan da yawa wanda nake ganin ko babu harkar fim za su riƙe ni, dama su suke riƙe da ni.
Haka.
Sannan an koma wani ɓangare kuma ni manomi ne kuma har yanzu. Saboda da zan duƙa in yi a tafi da mu da iyayenmu mu tai a wuni. To kuma yanzu da aka sami sauƙi a noman ma, sai ka ba da kuɗi shanu su yi huɗa, ka ba da kuɗi ma'aikata su yi aiki. Gaba in dai ka ga kawai ka gama aikin gona, to kawai iyakar ka ƙarshen ta ka je a ɗauki buhu a ɗora a mota za a kawo gida kenan. To kin ga shi ma ban bar shi ba tunda shi ya haife ni ina nan.
Alhamdulillah.
Sai magana ta Alƙur'ani, wannan gadon gidanmu ne dama. Ba ma shakka wannan ɓangaren in Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Kin ga sana'o'i na kenan.
To kana waƙoƙin gambara. Shi ma gado ne ko karambani ne kawai?
Thank you very much. Waƙar Kace Kaura, a wani lokaci ina stage drama. Sai muka yi tafiya da wani mawaƙi, ana ce mai Ali Mai Asharalle, Ali Ɗan Dambu. To a cikinmu akwai wani mai kace kaura. Maroƙi ne. Muka tashi muka tafi muka sauka gari, da mun sauka sai ya ɗau kace kaura sai ya tafi gari. In ya je sai ya ɗan samo wani abu ya damu, ba mu da ko kwabo, shi yana da kuɗi. To har ya zama idan zai tafi sai ya ɗauke ni, sai ce zo mu tafi. Idan muka na ɗauka muka tafi, irin yanayin da yake motsa hannunsa da lafazin bakinsa da yake yi dai ina ta ji. To sai muka je kasuwa, alayyahu, tumatir, yalo, tarkace irin na kasuwa. To duk za a ba da zai karɓa ya zuba a leda. Ni ne mai riƙo. To idan aka taso aka dawo gida, wani lokaci sai ya samo 'yar dubunsa ɗaya. To ya samo 'yar dubunsa ɗaya, tunda ba kace kaura na iya ba, ba ni ke yi ba. In aka dawo gida masauki sai in ga an ban 100. Kuma sai a banni da wannan tarkacen kayan da aka samu. Wai an bani shi. To kin gani, ba iyali garin ba, an tarkata kayan miya kala kala an ce min an bani.
Ce gani.
To dai ba zuwa zan waje in jefa ma dabbobi ba, to wa zan ba? To sai na ga in ba dabbobi ba, wa zan ba wannan kayan? To dai ban fasa dai bi ba, tunda dai abin yana burge ni. To wata rana sai ya aje kace kaurar a ɗaki. To ni kuma na shiga ɗakin sai na ga kace kaurar nan ga ni ga ta da karambani irin na, sai na ɗauka. Ban san tana da ciwo ba idan aka taɓa maka ita, tunda ba sana'ata ba ce. To da na ɗauka na motsa sai ya jiyo. To da ya jiyo, tun daga can yake bala'i. Wa ya taɓa mai kace kaura? Ya zo ya hau ni da bambami. Ana ce mai Mustapha, ya rasu ma, Allah ji kansa.
Amin.
To da ya zo ya min abin sai raina ya ɓaci. Sai na ce to ka yi haƙuri. Amma in Allah da in dai wannan ce, tun da har kai min wannan faɗan, in Allah ya so ya da wannan dai abar da kai ne ke ɗauko ta da ilimi, ya ce in Allah ya da wallahi sai na yi ta. Kuma sai na buga ta gaban ka in Allah ya yarda. To shikenan, wata rana na dawo Kano, sai na ga to bari in ringa training mana. Sai na samu shelters ɗina gwangwani guda na je na saya. Sai na fesar da shi a kan layi. Tunda dai ba ruwan nake so ba, ni gwangwanin nake so.
Gwangwanin kake so.
Sai na fesar da shi a kan layi ya ƙare. Na zauna, ban san ma ya ake ba, da ƙusa na huhuda na waye na gyaggyara na sa totuwar masara sai na toshe. To daga nan sai na fara koya a ɗakina. Na ta rashin hankali na, na ta rashin hankali na dai har na fara gano inda na ɗauko magana zan ɗora a kan motsawa gwangwanin. Ana nan, ana nan, ana nan sai na ɗan fara iyawa. To da wani azumi ya zo sai na ce to bari ko mu fita tashi. To da muka tashi muka za mu fita tashi, sai na sami ƙwarya da fulo. Sai na yi ciki, sai na sa fulo na ɗaure, sai na yi ɗuwawu, sai na sa ɗan bindi na irin na isgar saniya ɗin nan. Sai na tafi tashi a haka.
To jama'a, kada ku matsa, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To yaya? Muna sauraron ka.
To daga nan sai na ɗan fita tashi, sai na ga an ɗan samu, na ɗan samu wani abu. Sai na ga to ai ko garan iya ƙara ƙwazo. Ƙarshe dai sai na zauna wannan abas kace kauran, sai na zauna ta zauna a hannuna da bakina. To da azumin sai na tafi ramuwa. Kin san wani lokaci mu in ka yi to ba mukan aje ne. Amma muna tafiya ramuwa. To sai na tafi ramuwa Abuja, sai na tafi Tafa. To shi a Tafa yake. Da na je sai na diresin, bai san na shigo ba. Da na diresin sai na fara tashe na a Tafa. To da daddare ne. Sai ya aka yi, ya aka yi, sai ya ji cewa ai ga wani mai kace kaura ya zo yana tashi kuma abin yana da ƙoƙari. Da ya tashi zai fito sai ya zo ya same ni a wani ƙofar gida a wajen masu abinci. Ina ta ɗan iya shege na. Har shi ma ya ɗan yi ƙoƙari irin nasa na masu kace kaura. Ya ɗauki ₦50 ya bani. To sai da na gama kace kaura ta na tashi. Da safe sai na tafi gidansa. Ina zuwa gidansa muka zauna muka gaisa, ya gajiya, aiki lafiya? Sai ce ah, wani mai kace kaura ya shigo nan jiya. Na ce ai ni ma tun jiya ina nan garin. Ha to amma ba ku haɗu da shi ba?
Sai na ce mashi a ni ban haɗu da shi ba. Sai ce to akwai wani baƙon mai kace kaura da ya shigo nan, da yake hoda nake sawa, na shafa ma fuska ta hoda, ina gemu, ina sa gashin baki. To bai gane ni ba ne. Sai ce wallahi har ₦50 ya baya. Sai na ce mai i gaskiya. To ai kayi ƙoƙari, duk wanda ya san ciwon a bashi, to ai shi ma san ciwon ya ba da.
Haka.
Sai na ce mishi to ba wani ba ne, ni ne.
Ni ne.
Ya tsaya ya ce kai ne? Na ce wallahi ni ne. Amma yaushe ka iya kace kaura haka, kuma gunwa ka koya? Sai na ce mai to kai dai da kai baka so in iya ɗin, ka hana ni taɓa gwangwaninka a wani lokaci, raina ya man ciwo, shine yasa na je ne na gwangwanin, na shirya, na koya, na fito. Yanzu kaga zan gayyace ka sai mu fita don ka ji ya abin yake, Na iya ko ban iya ba.
yanda abin yake.
Ya ce to ina gwangwanin? Sai na ɗauko mai gwangwanin. Shi gwangwanin sa ma kawai sungul ne, ni kuma na gwangwanin na zuba ma fata, wanda ko cirowa ya na ciro na za a ce ni ne oga, saboda na da zubin fata, shi kuma babu. Muka taso muka sake fita kace kaura, yana faɗa ina faɗa, yana yi ina yi, yana yi ina yi. Dan abin da muka samu da muka koma gidan, sai ya ce to gaskiya ya ji daɗi. Kuma ko da ba shi ya koya min ba dai, ya san ta wajensa na san kalmomin da har na ɗora a kace kauran nake yi. Saboda haka wannan abin da aka samu a matsayina na baƙo ya ban min. Da shi da sauran masu kace kaura, irin manyan 'yan kace kauran na da, su Dogo na Abu, su Rabazarto, su Ɗangwalolo, su waye, sai da ya zamto dai in muka je za a haɗu za a tafi kace kaura, wani lokaci sai su ban man gaba ma.
Duk dai ana
Su a matsayinsu na manyan sai su ban man gaba, sai su tsaya bayana, saboda idan wani zancen su za su raga su ƙi faɗa, to ni ba zan raga ba, zan faɗa kai tsaye ne.
Kai ba za ka raga. Yawwa. To me yasa yawanci a kace kauran idan kuna maganganu habaici kuka fi yi?
Ana dama ita abin da ta gada kenan.
To.
Kuma za a iya yin ta ba habaici.
To.
Kin san me ke kawo habaici? Mu to muna kace kaura, wasu na murna, kai kana ɓata rai. To masu murna ba za mu yi musu habaici ba, amma kai za mu iya maka habaici. Tunda mun ga kana ɓata rai, ranka ya ɓaci, to mun san ko baka da abin da za ka ba mu. Mafi yawanci dai in mutum bai da abin da zai ba ɗan kace kaura, shine ransa ke ɓaci.
Shine kuma kuke habaici.
Ne mu kuma in muka tayi dama muka zo tsokalar ka, sai mu cewa mu in dan ta mu ne, ka riƙe kuɗin ka, kuɗin matsiyaci baya zuwa gurin mu.
Haka ne.
To ƙarshen sai ai dariya, shi ma sai abin ya bashi dariya.
Haka.
To ko bai ba da ba dai an bashi dariya, sai a wuce shi.
Gaskiya ne. To jama'a, a labarin da ya Nura ya ba mu, ni saƙon da na ɗauka a ciki, never give up. Duk abin da ka sa a gabanka, ka tabbatar da cewa kana son wannan abin kuma za ka iya kai achieving ɗin shi. Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ya Nura.
Na'am.
Wani role idan aka baka ka fi jin daɗin playing?
To. Eh, role ɗin da za a bani in ji fi jin daɗin yin sa, gaskiya in ba irin na ɗan birni, irin na gidan Badamasi, kin san shine sabon role. Amma idan duk role ɗin da ka kawo zan iya ma. Makaho, kuturu, gurgu, duk role ɗin da ka kawo zan iya maka. Kowane role ne.
Amma me yasa kake tunanin wa'annan roles ɗin da kake tunanin sababbin role ne suka fi burge ka?
Yawwa. Saboda kin san ana iya kawo wani abu, kana cikin wani abu, na ga dama sai a juya ka, sai a ga to bari a juyawa ne zai iya barin wancan abin da yake yi a tayam.
Character ɗin shi.
Kin gane? To sai darakta kawai in ya taya sai ya juya ka. Musamman Falalu, in ya ga dama ana aiki zai iya murɗa ka haka kawai. Don wani abu da zai ga shin za ka iya, da ka iya sai ɗora ka akan wannan abu.
Shikenan kuma.
Ya tafi kenan.
Haka.
To kin san ana yin wannan. To amma in barankada ma kake so in yi, barankada ma zan yi maka zalla, to ka sa ni a ɗan dolo kuma yaro.
Haka.
To in zan maka harka irin ta yarinta, to nan ne za ka ga barankada ma kala daban-daban.
Na gane.
Amma na fi jin daɗin role ɗin yanzu.
Na gane.
Saboda bana wahala kamar wancan role ɗin. Wannan ya fi min daɗi.
Zan yi abina cikin kwanciyar hankali. Ban tashi hankalin kaina ba. To kin ji wannan role ɗin nake taka na yanzu. To mutane ma shi wasu suka fi so yanzu tunda wasu ba sa kallon fim ɗin da. To yanzu kuma da aka faso da wasu kalar fina-finai wanda za a kalla a YouTube, a gidanka, a ina kake. To sai ya zamto da manya da yara da tsofaffi da kowa ma yana kallon.
Ana kalla.
To kin ga tunda kowa yana wannan kallon, ai wannan ɓangaren ya fi sa ka ji daɗi a ranka. To kin
Wani mataki kake so ka kai a Kannywood?
To kuma Kannywood har da wani mataki, a banna a mataki na na actor kawai. Maganan director, producer, wancan abun, cameraman da waye da waye, duk kowa ya riƙe ɓangaren sa. Da waƙa da na fara ƙoƙarin in yi waƙa, sai na ga ba ni da time ɗin ne da zan je in ta zama a studio. Ina ta wani creating, a'a.
A bakka dai a acting ɗinka.
Amma na ɗan yi waƙa a wani lokaci da daɗewa. Akwai wani yaro da aka yi birthday sa, jikan Ibrahim Marigayi Ɗan Musa. To uwarsa da ubansa suka ce sai na yi mai wannan yaron waƙa. Kuma ba da kace kaura ba. Sai na ce to tunda dai waƙan nan kowa ba halittarsa aka yi da ita ba, ni ma ai zan iya yin ta.
Za ka iya ƙoƙari.
To sai na tafi wani studio can wajen Fanshekara take, wajen dai garin su Falalu, Sharaɗa. To nan wajen na tafi wani studio, na ce to kawai fa zan yi waƙa. Na nishaɗi zan yi waƙa. Yaron yana da min dariya, ina cewa kai ya za ka kai waƙa kai da kake kace kaura? Na ce ni dai mu je a sa min kiɗa.
Za ka yi waƙa.
Zan yi waƙa. To da muka shiga studio sai ce to menene karin waƙas? Sai na ce karin waƙa shine Yusuf ɗan Zainab ne. Ɗan Abubakar Yusuf babba ɗan babba. Sai ce to yi man ita inda zan iya ɗora kiɗan. Sai na ce mai ya Yusuf ɗan Zainab ne, ɗan Abubakar Yusuf babba ɗan babba. Sai ce to zai ɗora kiɗa, sai in ɗora akan in ta yi sai a ci gaba da yi.
Sai
To kuma Allah ya ba da sa'a sai na yin kuma sai na ji ta yi nima da kaina. Da na ɗauka sai na tafi na kai mata, na ce ga iya ƙoƙari na nan da na yi. To kuma daga baya na ƙara yin wata waƙa, ba zan iya faɗar tunda ba ita ce a raina ba. Ba zan iya maimaita yadda na yi waƙar ba, amma tana raina. Wani bawan Allah, ɗan garkuwan Bindawa. To shi ma haka kawai ya ce in mai waƙa, na rasa ta ina zan ɓullo ma waƙar. To da na je wasa wani guri, to yaron yana da studio. Kawai na ce to ni fa wallahi zan yi waƙa. Zaɓa min kaɗe-kaɗen studio cikin kwamfutar ka in ji. To da Allah ya taimaka sai ya kamo wani wanda nake ganin zai yi. Kawai sai dai creating na ɗan gwada waƙar. Sai na ɗora, kuma Allah ya taimake ni ita ma wannan waƙar sai ta yi. So tun da kin ga waƙa ce ba da za a sa a fim ba, ba waƙa ce da za a ringa tafiya ana sa ta a gidan solo ba, ba kowa zai ji ba.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Yaya?
Na'am.
Yaya bambancin rayuwa kafin fim da bayan fim?
To, kowace rayuwa da irin yadda ta zo. Ko?
Yes.
Kuma ina ganin ko akwai bambancin baya da yawa. Mai sana'a dama da sana'arka da kake yi kana neman abincinka, wannan ta zo. To ita ma kana neman abincinka, to bambancin kawai za ka iya zama a harka ta fim, za ka ɗan huta kamin location. Za ka iya huta kafin fim ɗin ma ya zo. Amma ka san za a iya kiranka a kowane lokaci tunda schedule ne. To shi ko wancan na baya kin ga ai kullum a rana ne yin kanka ne, ba wani wanda zai ce maka a'a.
Za ka iya.
Ni dai in dan Allah zan faɗa, na fi son baya. Saboda baya 'yanci na ne, iko na ne, ba wani mai ce min zo ka yi kaza, yi kaza, je kaza, duk babu wallahi.
Za ka iya barin 'yarka ta yi kace kawai?
Ai inda a ci ɗa namijin nake da shi wanda zai motsa kace kaura, wallahi tuni na koya ma ita.
Wace matsala kake da shi da kanka ka san kana da ita da kake ƙoƙari ka gyara?
Ina da ita.
Mecece ita?
Amma ina ganin ita ba ta gyara ba ce.
Okay.
Dan ba za ta ba a gyara wannan.
Mecece?
Ni babban matsala ta ita ce kaman duk abin da za mu yi da kai, idan muka sa time ko date, to mu tabbatar da wannan time ɗin ne ko wannan date ɗin. Ina zuwa, kana zuwa, ko kuma ka riga ni minti kaɗan ko in riga ka minti kaɗan, bare ma in ba ta kama ma zai wuya ka riga ni. To babban matsala ta a rayuwa ni shine mu yi alƙawari da kai ka saɓa. Kin gane?
Na gane.
Don diyan da zan yi in ƙi saɓa maka alƙawarin da muka yi, ni ina gwadawa. Na san ba zan iya ma ɗan adam gaba ɗaya ba. To amma ina daidaitawa don kar ka ce ni ban kyauta ba saboda ina da zafin rai.
An ce duk inda aka ganka za a ganka da kace kauranka.
Eh, ina tana nan a jiki.
Za ka iya ka yi mana kace kaura yanzu, amma ba habaici za ka yi mana ba.
A'a ba ai.
Za ka
Zan yabi
talk show ɗinmu, Gaban Room Talk Show.
Gaban Room Talk Show ko?
Eh. To jama'a.
Sannu barkatai gomba makarinki nono gidan mutuwa fire da a'i. Dirin diriki mugun mafarki gungurin sabkin doki kafin mantuwa zaki na mutan Madina tsohuwar kura ci maki nama. Karyaryetu mai ɓalla kirke rangama kin ɓadda kuɗin makaho taho mu gama mai fidda sarƙi. Ai in magana zan daga ɗan adam zuwa bishiya ko mota ko gida. Najeriya ko ƙasashen Turai ko Faransa ko ƙasar Larabawa za mu je in Allah ya so, in dai zan doka wannan sai ne magana ko ya kaɗan ne. Menene sunan kamfanin ki?
Gaban Room Talk Show.
Gaban Room Show? Kuma shi ne hadda talk show?
Eh.
Iya? Gaban Room ko?
Eh.
Kuma talk show ko?
Eh.
To Allah ya saka gaban aike kin gode Allah. Kin gode Allah. Kin gode huwa Allahu allazina qadiran wa maridan man tasha'u jalla mai saka cuta mai da'i mai rufe wani kusa mai na riga mai saman daga shi bari ba gwani ba kaji ko da gwani Allah ya yi. Gaban Room kuma talk show. Duk wanda baya ƙaunar kamfanin nan ki taka rawar ƙanwar uwarki. Gaba ɗaya duk faɗin Najeriya, duk faɗin duk duniya ba Gaban Show talk show nan gari. Sai ɗaya ce dai mai abinci. Sun gode Allah.
Alhamdulillah.
A taimakon bayani. Jama'a kala kala gaban duk matan taimake su. Yarabawa sun iso, Inyamurai ma sun shigo, Larabawa sun shigo, Turawa sun shigo, baƙaƙen fata sun shigo, har fararen fata sun shigo. Ƙarshe ma duk ɗebe ɗebe suka ɗauki adebo ta aji. A kin ji irin halin mu.
To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da kuma kace kauran da aka yi mana aka waƙe mu yanzu. To yaya?
Na'am.
Ina da mutane biyu.
To.
Na san yanzu mutane za su jira. Ishak Sidi Ishak.
Dattijo ɗan dattijo.
Falalu A. Ɗorayi.
Dattijo ɗan dattijo.
Mutum ɗaya za ka zaɓa.
Eh, Ishak?
Eha. Ba Falalu.
Baba Falalu? To gaskiya ba a raina mafari.
Eh.
Ishak na zaɓa.
To, faɗa min abu uku da ka sani akan Ishak Sidi Ishak.
Alhamdulillahi. Da farko ni kafin in san Falalu, Ishak na fara sani. Shi ya min sila misali har na zo ga wannan lamari, har muka haɗu da duk wani producer da wani director da wani ɗan fim da wani waye, duk Ishak ne sila. Kuma Bahaushe ya ce ba a raina mafari. Shi ma Falalin ba na raina shi ba ne ko dan saboda gemun da ya aje, na san ba wasa yake da gemu ba. To kin ga kenan zan iya ɗauka shi shi ma a matsayi na yanzu. Amma mafari gaskiya Ishak ne. Kuma Ishak ɗin yana nan raye, hulɗar da muke da Falalu yanzu ba ma yi da Ishak. Amma gaisuwa, martabawa, ganin kima da daraja duk muna yi ma junanmu. Shi dai matsalar shi da ya ƙi koya min kwamfuta shi ne matsalar Ishak Sidi.
To, sa, an ƙi koya mishi, a zo a koya mishi yanzu ko ya yi latti.
A to, Ke za ki tambaye shi, ke za ki ji ya amsa shi, shi ne gashi nan dai.
To jama'a, mun zo ƙarshen wannan episode, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Yaya Ɗandolo. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafin mu mai suna Hadiza Gabon Official a YouTube channel. Kada ku manta ku yi like, ku yi comment, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. Banda satan content, ina tura strike.
Ta ce,
Salamu alaikum. So yaya, mun gode sosai da zuwa.
To.
Amma nan muke tsayawa, duk wanda ya shigo yakan sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ya zo.
To. Ta wajen ina zan sa hannu?
Ko a ina ka samu, gashi.
Na?
Ko a ina ka samu ka sa.
Kawai?
Eh.
Suna na zan sa ko hannu zan sa?
Ko Sanu, ko hannu ko suna, duk abin da ka saka.
To, bari in saka suna saboda ai hannu saboda kada a
To. Eh, na gane. To, mun gode sosai da zuwa. Akwai selfie kuma da za mu yi. Ni da kai.
Selfie.
Bismillah.
Na ga kamar hular ta yi min yawa ko?
Eh, ba komai. Lokacin ne.
To.
To, mun gode sosai, ga hanya. Mun gode. Eh, mun gode sosai yaya. Allah saka da alheri.
Na gode. Na gode.
Eh, Allah saka. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da ya Nura Ɗandolo, sannan kuma ya Ƙwambo a cikin fim shirin Gidan Badamasi. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. In akwai wani da kuke buƙata a kawo muku, kada ku manta ku rubuta sunayen shi, sunansu a ƙasa da tambayoyi ma da kuke so a yi musu. Na gode.